Shafa Labari Shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabona shi ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci shi ne ya aiko mana da littafin. A yau muke farin cikin sanar da masu sauraronmu karkare wannan littafi, insha Allahu. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Abban Hisham kuwa sai zaro ido yake yi, ga zafin ciwo da ya ishe shi, gashi babu bakin da zai yi godiya ko ya yi magana ma ba a ganewa, maganar a harhaɗe take. Sai dai kallon Abba Mustapha yake yi, zuciyarsa a karaye da tarin nadamar abubuwan da suka aikata musu a baya, tamkar ba jininsu ba. Gashi Allah cikin ikonsa ya juya al'amarinsa, maimakon kuma su yi musu ramuwar gayya sai suka saka musu da alkhairi. Su ne irin mutanen da manzon Allah yake farin ciki da su, masu rama alkhairi da sharri. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Fuskarsa a murtuke take, yana tsaye tsam, babu alamar fara'a tare da shi. Yake kallon su ɗaya bayan ɗaya kafin ya taka ya isa inda Mahmud yake. Cikin zafin rai ya shiga tsinka masa mari ta ko'ina, dukansa yake yi, jini ta hanci ta baki. A ruɗe Farida take, sai zaro ido take yi, ta san tabbas yau tata ta ƙare. Bai daina dukansa ba har sai da ya ga ya faɗa alamar shan wahala ƙarara a tare da shi. Ya kalli Farida, ya ma rasa wani hukunci ne zai yi mata. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, ya ce, "Haƙiƙa kin cuce ni Farida, sai dai na gode wa Allah da ya sa babu zuri'a tsakanina da ke, kuma ki sani ko da can ban taɓa son ki ba. Kawai umarnin iyaye ne ya sa na aure ki, don haka ki je, na sake ki saki uku, Allah ya shirye ku." Muryarsa a raunane ya yi wannan furucin, sai hawaye shar yana zubo masa. Abin da Hisham ɗin bai saba ba, kuka duk tsananin ɓacin rai kuwa. Bai sake furta komai ba, ya juya ya shige ɗaki. Ya kamata ya sanar da babanta saboda kada ya yi zargin ya kada babansa a takara ne ya sa ya sakar masa ɗiya. Don haka ya zaro wayarsa ya shiga kiran layin baban nata. Bai sha wahalan samu ba, kasancewar layin nasa na musamman ne. Murya a natse ya gaishe shi. Alhaji Sule Jami'i ya amsa. "Hisham, kwana biyu, ya jikin baban naka?" ya faɗa cikin tausayawa. Hisham ya amsa da sauƙi. "To masha Allahu, Hisham, baban naka ne baya jin magana. Kaga ga dai yadda Allah ya yi da shi, sai dai mu ce Allah ya kiyaye na gaba." "Amin," Hisham ɗin ya amsa. "Dama Abba, idan babu damuwa don Allah zan zo na ganka a gida ne. Zan nuna maka wani abu ne game da iyalina." Gaban Alhaji Sule Jami'i ya faɗi cikin in'ina ya ce, "Lafiya dai ko Hisham?" "A'a, babu komai, ka dai zo ɗin idan zai yiwu." Alhaji Sule Jami'i ya saki ajiyar zuciya. "Babu damuwa, bari ni in biyo. Dama muna tare da Hajiya ne, za mu je wata unguwa." Da sauri Farida ta durƙushe a gabansa. "Hisham, don Allah ka rufa min asiri, kada ka sanar da shi halin da ake ciki." Wani banzan kallo ya yi mata ya wuce falo. Ya zauna ƙuri yana ƙarewa Mahmud ɗin kallo, da shi ma ya riga ya galabaita sai ƙwalalo ido yake yi. Ya rasa ma me yake yi masa daɗi ne, sai yanzu yake jin haushin duk abin da ya aikata. Isowarsa ya sa Hisham ɗin miƙewa ya buɗe musu ƙofar. Alhaji Sule Jami'i sai rarraba idanuwa yake yi yana son ya ga dalilin kiran nasa. Bayan zamansu, Hisham ya rusuna har ƙasa ya gaishe su, sannan ya koma ɗayan falon. Da kallon banza ya bi su sannan ya ce da su, Tashi mu je falon. Babu musu suka miƙe tamkar mutanen kirki suka fice falon. Ganinsa hakan ya faɗar da gaban Alhaji Sule Jami'i, ko ba a faɗa maka ba ka san ƙarshen tatsuniyar. Hankali a tashe yake duban Hisham ɗin da yake ƙoƙarin kunna CCTV kyamara, sai da ya haɗa sannan ya zauna yana ba su labarin dukkanin abubuwan da suka faru. A ƙarshe ya ce, ga su nan ka tambaye su, idan ƙarya nake yi musu, ni ina da babbar shaidan da zan nuna muku. Ran Alhaji Sule Jami'i a zafafe yake kallon matar tasa don ya ga me za ta ce. Ita ɗin ma bata bi son zuciyarta ba, ta fara duban 'yar tata cikin zafin rai ta ce, kin cuce mu Farida, ba irin wannan tarbiyyar muka baki ba. Sai dai ki sani Allah kika saba mawa. Kun yi babban laifin da duk mai imani na ƙwarai ba zai aikata ba. Zina da aure, kin cuci kanki, kin shafa wa rayuwarki baƙin fentin da ba zai taɓa gogewa ba. Kai ma Hisham da laifinka ta yadda ka yasar da ita, ka ajiye ta, ka tafi ka barta. A nan dukkaninku masu laifi ne, sai dai na Faridan shine ɗungurungun saboda akwai magabata. Me yasa ba za ki zo ki sanar da mu ba? Idan ya so idan abin ba zai yiwu ba sai a raba auren ai. Sai ki bi zugar sheɗan ki aikata zina da aure wanda a musulunce hukuncin ki jefewa ne har sai kin mutu. Shi kuma Mahmud hukuncin bulala 100 ne nasa. Hawaye wani na bin wani take yi wa ‘yar tata wannan bayanin. Sosai Hisham ya ji tausayinsu, bare Alhaji Sule Jami'i da idonsa ya kaɗa ya jajir ya ma kasa yin magana. Farida da Mahmud kuka kawai suke yi cikin matuƙar nadama. Hisham ya sunkuyar da kai yana tunanin tabbas shi ma yana da laifi. Ba zai iya tuna tsawon wani lokaci ya ɗauka ba rabansa da ya yi mu'amala ta aure da ita. Tabbas sai yanzu ya ankare da laifin nasa. Murya can ƙasa ya ɗago. Ina ganin daɗi a bar maganan nan a nan, ba sai kowa ya ji ba, ya zama sirri a tsakaninmu. Idan ya so ta je ta yi idda sai a ɗaura musu aure da ita da Mahmud ɗin, tunda na tabbatar suna son junansu, ni shaida ne akan hakan. Alhaji Sule Jami'i wani farin ciki ne ya baibaye shi, tabbas Hisham ɗin ɗan albarka ne, ya taimake shi ƙwarai da gaske ta hanyar rufa masa wannan babban sirrin. Da da wani ido zai kalli duniya da wannan abin kunyar da 'yar tasa ta aikata, kimarsa da mutuncinsa ya tabbata zubewa za su yi ƙwarai. Na gode Hisham, tabbas kai namiji ne ɗan gaske kuma ka haifu a cikin iyayenka. Ba kowane namiji ne zai iya aikata abin da ka aikata ba sai mai hangen nesa. Allah ya saka maka da alkhairi. Hajiya, wannan shawarar ta yi ko? Cikin jin nauyin mamakin ikon Ubangiji mai juya lamari yadda ya so, a da sam ba ta son auren 'yar tata da Hisham saboda tana ganin bai kai tsaikon da zai iya auren 'yar tata ba. Sai gashi wanda ma bai kama kafar Hisham ɗin a komai ba shi ne zai auri 'yar tata. Duk don Allah ya nuna shi ne mai iko, kuma kun faye kun a kan komai. Allah ya sa mu dace, mu kuma fi ƙarfin zukatanmu. Amin ya Allah. Ta saki ajiyar zuciya ta ce, shawararsa ita ta dace, ita ce kuma abar ɗauka tunda ita ta jawo kanta. Kai kuma Hisham sai ka sake haƙuri akan wanda ka yi da. Babu komai ya furta a hankali sannan ya zaro takardun gidansa ya miƙa wa Mahmud. Ka ci gaba da zama a ciki ko bayan auren na mallaka maka har abadan abada. Hawaye wani na bin wani, Mahmud ɗin ya karɓi takardun haɗe da rungume shi cikin matsanancin kuka. Tabbas ya amince shi butuli ne, ɗan uwan nasa bai cancanci haka a wajensa ba, mutumin da babu abin da bai yi masa ba a rayuwa. Ko mahaifinsa bai yi masa wahalar da Hisham ya yi masa ba. Ka yafe min yaye Hisham don Allah, na cancanci kowane irin hukunci ne, amma sai ka saka min alkhairi, da wani ido zan dube ka. Cikin bubbuga bayansa alamar rarrashi Hisham ɗin ya ce da shi, ka dube ni da idon da kake kallo na a da Mahmud, ba zan canza maka da komai ba, ni mutum ne da ba na rama sharri da sharri, sai dai na rama da alkhairi saboda bin koyarwan annabinmu.
Kuma na san shaiɗan babu wanda ya fi ƙarfin ya faɗa tarkonsa, saboda haka mu ci gaba da neman tsari da shi. Daga haka ya miƙe, "Daddy, zan koma asibiti, ko da yake sai na biya gidan su Saudat. Na ma manta ban sanar da ku ba, ta haihu yau kwana 4." Alhaji Sule Jami'i ya ce, "Masha Allahu, me aka samu ne? Lallai Hisham girma ya zo." Cikin jin kunya ya ce, "An samu namiji ne." "A'a, ka ce na samu aboki. Insha Allahu za mu je barka. Suna wace unguwa ce?" El Khalil ya saya musu gida a Tudun Yola, suna can da zama. "To abin da za a yi, ka gane, zan maka waya gobe insha Allahu, sai ka zo ka raka mu." Momi ta yi masa barka tare da sanar da shi tare za su zo goben. Ya yi godiya ya yi ficewarsa, su ma ɗin miƙewa suka yi za su tafi fuska a haɗe, don ba wai sun gama hucewa da Faridan ba ne. Da sauri ta zari hijabi ta bi su, shi ma Mahmud ɗin jikinsa a sanyaye ya kulle ƙofar gidan ya fice, zuciyarsa a cunkushe da matsananciyar kunyan Hisham ɗin. Hisham ya yi fakin a dan ƙareren gidansu Saudat mai kyau sosai, babban gaske ne, sun ƙawata shi ƙwarai da gaske, ga fitilu ta ko ta ko'ina, daga gani dai kuɗi sun yi magana a wajen. A harabar gidan ya ajiye motarsa kusa da ta Muhammad da na Khalil. Sai wata jib babba a gefe wacce Sa'ad yake kai babansu da umman duk inda suke so. Hisham jin daɗi fal a tare da shi na warware al'amuran waɗannan bayan Allah. Gashi yanzu komai sun fi ƙarfinsa cikin buwayen Ubangiji, bayan wuya Bahaushe ya ce sai daɗi. A babban falon gidan na ƙasa ya tarar da mazan inda a ɗakunansu suke. Sai kicin da yake can gefe da wani ƙaramin falo inda ake sauke baƙi. Yana murmushi yake tsokanar Muhammad ɗin. "Babban yaya, ya kamata fa ka shiga daga ciki. Ko sai Little Sa'ad ne ya tashi yana ce maka baba na soro." Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Khalil ya ce, "Abin da nake faɗa masa kenan." Hisham ya taɓe baki, "Kai ɗin ma ai ka kusa zama tuzuru. Da wata uwar ƙasumba da ka ijiye kamar Balarabe, dole sai ka nuna mana ka yi zama cikin Larabawa?" Khalil ya ce, "Ni ai na kusa azumin bana ina ɗakina, komai sai an bani a baki." Sai kuma ya yi saurin toshe bakinsa yana nuna kicin alamar Umma tana ciki, suna kuma jin su ita da Abba Mustapha da yake zaune a gefen ta yana taya ta ɓare magi cikin aminci, abin nasu gwanin ban sha'awa. Sa'id cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, "Ai Olman ɗin nan kwana biyun nan gaya maka soyayya yake sha." Da sauri Hisham ya zaro ido ya kuma haye sama da sauri gurin gimbiyar tasa. "Ba da ni za ka yi wannan zancen ba, ni na yi nan." Abba da Umma dariya kawai suka yi suna daga kicin ɗin. "Godiya ta tabbata ga Allah," Abba yake faɗi. A kwance ya tarar da ita ta sha kwalliya cikin wani danƙareren leshi mai ruwan ƙasa, idonta a rufe, Bebi Sa'ad na gefenta, sun yi masa kyau sosai da sosai. Don haka ya ɗauko waya ya shiga ɗaukan su hoto. Fuskarsa ɗauke da murmushi, ya ma rasa wani irin so yake yi wa Saudat. Tana jin sa bakam ta yi tamkar tana bacci. Ya hau gadon a hankali ya janye Little Sa'ad ya maye gurbinsa cikin sakin ajiyar zuciya, musamman da ya ji ƙamshin turaren matar tasa da ya fi so gaba ɗaya a rayuwarsa. Ita ɗin ma bakam ta yi tana jinsa ba ta yi motsi ba don ta yi missing ɗin mijin nata sosai. Ba su san sanda bacci ya ɗauke su ba, zuciyar kowa cike da tsananin begen ɗan uwan nasa, soyayya mai daɗi babu ƙarya a ciki. Kukan Little Sa'ad ne ya tashe su daga barcin da suke yi. Da sauri Hisham ya miƙe, sai yanzu ya ankare da inda ya saki baki yana bacci. Gidan surukansa ne. Yanzu haka ma Umman Saudat ta shigo ta gan shi. Saudat ta dube shi kafin ta ɗau Little Sa'ad ɗin. "Ka zo ka saki baki kana bacci a gidan surukai ko?" Ta faɗa tana murmushi. Dariya ya yi mata haɗe da haɗa goshinsu waje guda. "Duk ba ke kika ja min ba, idan na ganki mantawa nake yi da komai a rayuwata. Ba dole na saki baki na yi ta barci ba?" Ta rufe idanuwanta haɗe da shafe gefen kumatunsa. "Yayi Hisham, wallahi ina matuƙar son ka, amma wai me yasa ne kake son ka wahalar da kanka? Ji kayan fa da ka sake jibgo mana, wai na fitar suna, bayan ni ina da wasu kayan ma daban ɗinka ba."
Ya sha kunu sosai kafin ya miƙe. Ki same ni a falo, za mu je ki duba Daddy kamar yadda Abba Mustapha ya ce. Ta san haushi ya ji, don haka bata jira ba ta yi saurin yafe wani haɗaɗɗen mayafinta. Ta sake feshe jikinta da turare don ta san babu illan hakan tunda da mijinta za ta fita. Tana sauka ta tarar da Umman ta zuba mata abinci da za ta kai asibitin a wasu manya-manyan kuloli masu shegen kyau wanda Khalil ɗin ya yi mata odarsu. Har kala biyu. Aƙalla kowanne kuɗinsa zai kai ₦150,000. Sa'id ne da wani almajirin gidan ya raka ta da su a mota. Ko a mota bai ko kalle ta ba duk da tana jansa da hira. Ya buris da ita. Murmushi ta yi don ta san fushin babu inda zai kai shi. Wuyarta dai ta yi masa salo ɗaya wanda wannan sirri ne tsakaninta da shi. Yana gaba da Little Sa'ad a hannunsa, tana bin sa a baya gwanin ban sha'awa. Kowa ya san sun dace. Ƙwanƙwasawa ɗaya ya yi tare da tura ƙofar da sallama, da mutane kuwa a ɗakin har da su Umma Falmata, da yawansu 'yan uwan babansa ne. Gaba ɗaya aka shiga amsa gaisuwarsu, har rige-rige ake yi. Ni ko na ce naira kenan. Yanzu da ba shi da kuɗin babu mai kallonsa, da zai ringa gaisuwan ne ana amsawa ana ɗauke kai. Ganin wacce suka shigo tare ya sa kallo ya koma sama, musamman ganin ƙaramin jaririn da ke hannunsa. Dan da yawa ba su da labarin suna tare har ta haihu ma. Saudat a matse ta fara gaishe su, ba kunya aka shiga amsawa har ana tambayar ta mutanen gida. Ita dai murmushi take ta bin su da shi da alamar rainin hankali a ciki, da tunano da da ta yi da ko kallo bata ishe su ba. Kin yi aure ne hakkin haihu babu labari? In na Falmata ta jeho mata wannan tambayar. Hisham cikin dakiya ya ce, ɗana ne, dama ni ina tare da matata ba mu rabu ba. Yau kwananta 4 da haihuwa, ya faɗa yana miƙa wa Umma Falmata yaron. Kowa kuma sai ya yi tsuru-tsuru, musamman ummansa da Inna Falmata da suka fi zaƙewa a lamarin. Baƙi kus aka fara karɓan yaron, kowa yana yi masa addu'a. Mamaki duk ya biya cika Saudat. Lallai idan kana duniya za ka sha kallo. Har gaban gadon marar lafiyar Hisham ya kai yaron ya nuna wa mahaifinsa. Da ƙyar ya ɗaga hannu ya shafa kansa, hannu yana rawa. Wasu guntayen ƙwalla suka zubo masa. Tabbas ta bakin baffan Wudil ne da yake cewa hukumin lahi la ajaban. Ranar suna. Masha Allahu, gidan Alhaji Mustapha Mai Shadda ya cika da jama'a danƙam, babu masaka tsinke, har haraban gidan da ake kewaye da motoci an zuba kujeru da rumfuna. Duk da an sanar a group na WhatsApp na zuri'ar Mai Shadda. Sunan yaro Sa'ad, ga mai son zuwa barka, gidan yana a Tudun Yola ne, lamba 33, amma ba suna, duk da haka sai da mutane suka zo. Hakan ya sa Umman Saudat ta bayar da odan abinci a wani gidan dafa abinci aka dinga rarrabawa. Jama'a cikin mamakin al'amarin, da idan tana taro ko ta yi gayya ba a zuwa sai dai ɗaiɗaiku, amma sai gashi yanzu kuɗi ya ja al'umma kuma kowa sai miƙa abin hasafi yake yi, wato kuɗi ko kaya ana faɗin a ƙara da haƙuri. Dariya kawai Saudat da umman nata suke yi idan suka haɗa ido. Bayan suna da kwana 2, Khalil suka je har Wudil, shi da abbansa suka taho da baffan Wudil. Bayan sun cika musu gida da kayan abinci, babu abin da ba su siya musu ba. Khalil ya sa aka gyara masa gida. A nan Abba Mustapha ya ga Amina jikar baffan Wudil ɗin, nan ya nema wa Muhammad aurenta. Baffan cikin aminci ya ce ya bashi, yana murna da komai. Abba Mustapha ya san ba zai ƙi ba, don ya san Muhammad da son kyakkyawar mace, musamman fara mai gashi. Tun a bakin gate baffan Wudil yake faɗin hukumin lahi la ajaban, kaga hukuncin Ubangiji ko Mustapha, shi yasa a kullum nake sake jaddada hukumin lahi la ajaban, ba a mamaki da hukuncin Allah. Aka cika masa gabansa da abinci iri-iri, Khalil sai tsokanarsa yake yi, ya kuwa kai masa duka. Mustapha ya kamata shi ma wannan a aurar da shi. Abba Mustapha ya ce, ai har shi za a haɗa. ‘Yar gidan auta yake so, Yarinyar nan mai suna Amira. To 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 to, 'yar gidan auta zai aura, masha Allahu, Ubangiji ya sanya alkhairi Mustapha, iyali sun haɗu sai a dage kuma da addu'a. Bayan Farida ta gama idda aka haɗa aurenta da Mahmud, babu wanda ya san dalili. Alhaji Hamza kuma bai zafafa ba, don yanzu kam ya sadu da lamarin duniya, tsoro yake bashi. Gashi nan yanzu a zaune, baki a karkace, rabin jiki a shanye, babu abin da yake iya yi sai dai a yi masa, maganar ma ba sosai take fita ba. Bayan shekara 10 ta fito tsaf cikin shirinta na tafiya asibiti a sanye da kayan likitoci. Saudat kenan ta yi mulmul da ita, fatarta ta yi lub alamar hutu, ta zama cikakkiyar matashiya 'yar shekaru 30 cif. Hisham yana zaune, 'ya'yansa sun baibaye shi su biyar cif. Little Sa'ad, sai Maryam, Hafifa, Mustapha Habib, sai Hamza Dadi da Amani mai suna Momi Laraba. Ta zauna a gefen su haɗe da faɗin, wash daɗi, wallahi aikin nan babu sauƙi, banda ina son taimakon jama'a, wallahi da na daina shi. Ya taɓe baki, waye saki? Tun ɗazun muke jiran ki fa, za mu je mitin, Abba Mustapha ma ya yi waya na ce baki dawo ba. Da sauri ta miƙe ɗaki ta shiga ta shirya, a gaggauce ta fito. Ko da suka isa ƙofar gidan cike yake da mutane, yawanci 'yan uwansu ne, kuma irin wannan lokacin suke faɗar buƙatunsu. Sai Abba Mustapha ya sa 'ya'yansa su ba su abin da ya sawwaƙa. Hakanan duk azumi sai ya sa sun raba kayan abinci ga mabukata a danginsu da na mutanen gari. Shi yasa a koda yaushe arzikinsu yake daɗa haɓaka. Ba ƙasar da ba sa zuwa yanzu. Sa'id kuwa sun sa an yi rijiyoyi a ƙauyuka da dama ta ko'ina na ɓangaren garin. Gidan Alhaji Hamza kuwa duk wata sai ya sa sun dire masa kayan abinci. Arziki dai ya wadata yanzu. Duk gari babu wanda bai san zuri'ar Alhaji Mustapha Mai Shadda ba. Tabbas Baffan Wudil bai yi ƙarya ba da ya ce, hukumar lahi la'ajaban. Allah ya sa mu dace, ya ba mu ikon aikata komai don shi, ba don a mayar mana ba ko don riya. To masu sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa, kuma komai ya farko zai yi ƙarshe, amma fa banda ikon Allah. A yau muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Zumuncin Zamani. Da fatan duk abin da muka ji mai kyau za mu yi amfani da shi, wanda muka ji mara kyau kuma za mu zubar. Masu halaye irin na gidan iyalan Alhaji Hamza Mai Shadda, muna roƙa musu shirya wurin Ubangiji. Allah ya sa su gane don Allah da manzonsa da kuma zumunci da ya fi komai a rayuwa yanzu. Godiya mai tarin yawa musamman Hajiya Hauwa Ibrahim Abdullahi, wato manaja ta Karama FM, shawarwari da ƙwarin gwiwa da take ba mu. Sannan godiya ta musamman ga mawallafiyar wannan littafi, wato Nazifa Sabo Nashe, wanda yake ba mu littafin mu karanto muku, wato Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci.
Abba Ibrahim shine mai kula da shirin.
Waɗanda suke tace min shirin a faifai, ina godiya ta musamman ganin sun tace muku wani tare da atishawa da tuntuɓan harshe da na yi. Ina godiya da kowa da kowa. Sannan ƙashin bayanmu masu sauraronmu, da fatan za a dinga mana uzuri da afuwa idan an ji mun yi ba daidai ba, kuma muna maraba da dukkanin shawarwarin da za ku ba mu. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi da fatan kasancewa a littafinmu na gaba mai suna.